Tambaya ta aka yi wata rana a wata ƙasa, suka ce da ni, wannan na sha mai wannan magana, suka ce, "Malam, wani yaro ne a Afirka." Ni inda na tafi lokacin ba Afirka ba ne, wata ƙasa ce. Sai suka ce akwai yaron da a intanet ya ga wanda yake so, amma kuma asali garinsu ɗaya, garinsu me ɗaya. Aka ɗaura musu aure, amma bai taɓa ganin amarya shi ba, taɓa ganin ta, kawai dai ta hanyar intanet ne, amma garinsu ɗaya. A dalilin waya da iyayenta da nashi iyayen aka ce to ai an yadda. Shi na zaune ne a America, tun a America aka yi abu ɗin, aka tambaye ni. Saboda haka me ya faru? Aka dai ɗaura aure. Shi kuma ya matsu ya zo gida Afirka ya gama ta shi ɗauki kwanci tashi, sai biya tikiti daga can ya zo Afirka, ƙasar babban birninsu inda suke da babban airport. Ita ma amaryar, ikon Allah, sai ta taso daga ƙauye ta zo birni, wata harka za ta kawo ta. Sai suka yi kaciɓe suka haɗu. Shi bai san ita ce amaryar ba, ita ma bata san shi ne ta ba. Ta gan shi, ya ganta, shi kenan sai suka tattauna, sai suka je hotel suka yi kwanciya. Tambayar da suka yi min, "Malam, zina suka yi ko kwanciyar aure ne suka yi?" Kuma fa lokacin an riga an biya sadaki, an yi komai, amma bai san ita ce ba, bata san. Yanzu kun tambaye ku, wannan kwanciyar aure ne ko tsiya-tsiya aka yi? Ku bani amsa mana. Kwanciyar aure ne ko dai shiririta ne? To amma an biya sadaki, an biya sadaki, kuma Allah ne ya ce a bada sadaki ko? Wa atun nisa sadaqatihinna ni'latan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. An-Nisa aya ta 4. A taƙaice dace da su, wallahi wannan tambayar taku ku bani lokacin bincika. Ƙarshe dai abin da nace da su, ƙwarai wannan kwanciyar zina suka yi, ba aure ba ne. Ƙwarai kuwa, saboda menene? Innamal a'malu. Shi ba wai sun yi a matsayin matarsa ba ce, ita ma haka. Allah kiyashe mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare, Allah ka kare mu. To kaga, amma me haifar da wannan?